Kokowa 80 ne majiya ƙarfi daga jihohi takwas na ƙasar ta Nijar dai suka hallara a wannan kwamɓalar neman cin takobin kokowar gargajiya ta ƙasar Nijar karo na 42 da ta gudana a birnin Yamai. A tsawon kwanaki 8 na zagayen farko na kwamɓalar da ke ɗaukar kwanaki 10, kowace jiha ta kara da kowace, inda tun a nan ne aka zubar da mafi yawancin mazaje, inda sau tari ma angulu ta sha kashe ragon layya. Wannan gasar kokowar gargajiya wacce Nijar ɗin ke shiryawa a kowace shekara na kasancewa wani babban biki, inda 'yan kokowar jihohin ke yin takara a fannin rawar kokowa da kirari da kuma yin ɗamarar kayan kokowa. Bayan da aka share kwanaki 10 ana gumurzu tare da zubar da sauran mazaje da suka ƙetare siraɗin farko. A karawar ƙarshe, Issaka Issaka, fitaccen ɗan kokowar jihar Dosso wanda ya taɓa lashe takobin kokowar gargajiyar har sau uku a baya, ya yi nasarar murƙushe sabon tashe Aibo Hassan na jihar Maraɗi bayan da suka share kusan mintoci 30 suna gumurzu.
Sai ce na kara gode ma Allah, na koma na kara gode ma Allah da Allah ya kai ni wanga rana, tunda ba ni kadai na zo ba, kuma duk wanda ya zo da niyan cin takobi ya zo. Sannan babu abin da zan ce sai godiya ga Ubangiji, shi da ya bani sa'a.
Komai kaddara ne daga Ubangiji, kuma Allah ya kaddarci bakin rabona kenan, kuma na gode, na gode ma Allah tunda Allah ya kai ni wajen wanga matsayi. Ko ba gaskiya, tunda kusan mu nawa ne mun ka saka, ba mai kaddara ya ce shi zai ci takobi ko shi zai yi mi, amma da yake Allah da ikon shi kuma Allah ya kai mu har ma muka je final. Ai ni ban sa ran na kawo wanga wuri, kuma Allah ya kai ni wannan wuri kenan, dan haka na gode ma Allah.
'Yan kallo kimanin 8,000 ne dai suka halarci karawar ƙarshen a kwamɓalar ta bana, wacce aka yi wa taken "Mu 'yan Nijar mu yi rayuwa cikin haɗin kai tamkar iyali ɗaya." Kuma da dama daga cikin 'yan kallon sun bayyana gamsuwarsu dangane da yadda kokowar ta kasance cike da armashi.
Aibo da Issaka Issaka duk 'yan Nijar ne. Kenan muna alfahari da wannan, muna murna. Mun yi matuƙar jin daɗi da godiya da wannan kokowa aka yi ta lahiya aka kare ta, har da shugaban ƙasa ya hallara.
Kokowa gaskiya ni wasa ne na motsa jiki cikin wasanni da ake mai burge ni. Yana burge ni, yana nishaɗantar da ni saboda yana haɗa kan zumuncin 'yan Nijar.
Wallahi karan su nawa yayi shawa, yayi kyau, kuma mun ji daɗin shi, ko ba gaskiya ba. Vraiment sa'a dai ce Allah ya bashi Issaka Issaka, amma Aibo ya kai ɗan kokowa.
A ƙarshen gasar ta bana dai, sarkin kokowa wanda ya lashe takobi Issaka Issaka ya samu kyautar miliyan 10 na sefa, a yayin da ɗan galadima Aibo Hassan ya samu kyautar miliyan 5, dukkaninsu daga ɓangaren gwamnati. Wannan kuwa baya ga waɗansu ƙarin kyaututtukan da suka haɗa da filaye da miliyoyin kuɗaɗe daga kamfanoni masu zaman kansu da sauran masu hannu da shuni da suka haɗa da gwamnonin wasu jihohin arewacin Najeriya irin su Kebbi, Jigawa da Zamfara, waɗanda suka yi ruwan kuɗaɗe da ma motocin hawa ga 'yan kokowa da ma sauran makaɗa.